To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta littafin nan mai suna Walijam kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asma'u kam da Tima suna baranda su ma wurin nasu bokan, don dama sun saba, amma har yau tana zaman jiran zuwan Anwar da kafan shi kamar yadda boka ya ce mata, amma shiru, babu shi, babu labarin shi. Haka kullum suna cikin ɗaura ma bokayen kuɗi, suna faɗin ai zai zo da ƙafar shi. Haka kullum suke sa ran ganin shi. Tunda gari bai gama haske ba Shatu ta shirya tsaf cikin wani uniform na sa babban makarantar da za a sanya ta, riga milik da ƙaramin hijab iya kafaɗa, sai blue ɗin skirt mai ratsi-ratsi, ƙafanta cikin takalmi mai rufi da farar safa canvas masu girma sosai. Ta yi matuƙar kyawun gaske, wanda idan ka ga Shatu ba za ka ce wai a Najeriya ta taso ba, bare har a ce ta yi rayuwar ruga. Wow ce wow cewar Mama Ramatu da ke shigowa kenan. Murmushi Shatu ta yi tana faɗin, "Mama, amma wannan skirt ɗin bai yi min kaɗan ba, jibi fa ɗan iyakan shi." Tana magana ne haɗe da ɗago skirt ɗin tana skirt ɗin nata wanda iyakarsa gwiwa. Murmushi Mama Ramatu ta yi tana riƙo hannun Shatun tana ɗaga bisani ta ce, "Bai yi ba Shatu, duk haka kuke sawa, kin ga mata ki ta ɗan sauka saboda yanda Anwar ya ce ai baya son ƙarami, shi yasa suka bayar da wannan ɗin." Ƙara ware ido ta yi tana ta dariya kamin ta ce, "Tab, yanzu mama wannan ne ƙarami?" Dariya Mama Ramatu ta yi kurum. Suna nufar dining don kammala breakfast ɗinsu. Tare da Mama Ramatu suka yi break, kasantuwar mijinta baya nan, ba a nan Zaria ne, yana wajen aikin shi. Hakan yasa baya gari, sai weekend yake dawowa. Kuma yarinyar Mama Ramatu ɗaya ce, Muhsina, kuma ita ma yanzu bata Najeriya da mijinta. Tunda ta yi aure aka tare a Malaysia, har zuwa yanzu ba su dawo ba. Yaran su ɗaya ne a can. Tun daga kan Muhsina Mama Ramatu bata sake haihuwa ba, saboda dama hakan wannan familin Hajiya Yalwa yake, sam ba su da yawan zuri'a. Idan aka samu mace ta haifo yara biyu murna ake, ana mata son barka, ba mazan ba ba matan ba, duk hakan suke. Idan mutum ya yi aure sai ya shekara fiye da 10 babu da kuma ba juya, babu ɗa babu kuma juya, sai kuma kwatsam a ga juna biyu daga matarsa. A wannan lokaci dangin na shiga cikin matsanancin farin ciki mara misaltuwa. Idan kuwa aka haifo yaron, ko mace ko namiji, tam shikenan, so sai dai ɗan so. Idan kuma Allah ya ƙaddarta wannan ya sa familin ke da son 'ya'ya akan yaron nasu, za su iya komai. Yana ɗaya daga cikin abun da Anwar ya fara samun tangarɗa da lalacewa a rayuwarsa, har yake shan abun da bai kamata ba. Alhaji Jalingo ya fi shekara 10 da aure, amma Allah bai ba su zuri'a ba. Ƙarshe har da Hajiya Yalwa aka je ƙasar Indiya, a nan ake tabbatar musu cewa Hajiya Haulat ba za ta taɓa haihuwa ba, duk da kasantuwarta za ta iya ɗaukar ɗan, amma ba ta da ƙwayayen haihuwa. Amma ɓangaren Alhaji Jalingo lafiya yake. Jin haka yayi matuƙar ɗaga hankalin Hajiya Haulat, wanda aka sa suka dawo gida Najeriya. Ita kan mahaifiyarsa Hajiya Yalwa tun daga nan take ƙara tursasa Alhaji Jalingo akan sai ya ƙara aure. Amma da yake shi mutum ne mara ra'ayin son aure-aure, sai ta kwane-kwane, yau zaman lafiya gobe bala'i wurin Hajiyar nasa. A haka ne Alhaji Jalingo yayi ta yawan ƙasashe, yake ta yawon ƙasashe akan lafiyar Hajiya Haulat, amma shiru. A haka ne wani bokan shi, abokin shi Alhaji Salmanu ya kai shi rugar Surbajo wurin mahaifin Shatu, don kasantuwarsa malami a wannan ruwa kuma yana ba da maganin haihuwa sosai. Wannan ne farkon haɗuwarsa da kuma sanadin fara mu'amalar shi da Baffa. Kwatsam sai ga Hajiya Haulat da ciki. Ya aka yi? Sai dai mu ce ikon Allah. Subhanallahi, ai farin ciki wurin Hajiya Yalwa ba a magana. Zan iya cewa tun daga wannan rana bata ƙara rufe haƙoranta ba da wani faffaɗan wushiriyarta, duk yanda ‘ya'ya da jikoki suka yi gado. Nan ta ɗauko Hajiya Haulatu ta dawo da ita gidanta don ta raini cikin nata. A haka har Allah ya sauke ta lafiya a gidan. Hajiya Yalwa ta sabbaɗo kyakkyawan jarumin ɗansu namiji, wato Anwar. Tam ya aka yi hakan ne? Me yasa yanzu Hajiya Haulat take faɗin ba ita ce mahaifiyarsa ba, bayan kuma a gidan Hajiya Yalwa ta raini cikinta har ta haifo shi? Ma dai ji a gaba insha Allahu. Bayan Shatu ta kammala breakfast ɗinta ne ta miƙe tana faɗin, "Mama, ina jiran ki a waje." Miƙewa Mama Ramatu tayi tana gyara mata school bag ɗinta haɗe da miƙa mata wata jaka lunch box da aka yi shi ta zamani maimakon da da ake ɗaukan basket. "Mama, meye wannan kuma?" "Lunch bag ɗinki ne, ko dai idan an tashi break sai ki ci wani abu. Gashi nan ga sweet ma da choco zuba a ciki." Ta yi maganan tana bata sweet ɗin. "Mama, ni fa na ƙoshi, ni yanzu dai mu je school ɗin." Dariya Mama Ramatu ta yi tana faɗin, "Oh ni Ramatu wannan ɗoki haka. Saka su ciki mu tafi to." Karɓa ta yi tana zuba chocolate ɗin ciki kamin Mama Ramatu ta yafa mayafinta cikin shigarta ta manyan ƙasaitattun mata da ta kama hannun Shatun tana riƙe da school bag ɗinta. Ita kuma Shatu tana riƙe da lunch bag ɗin da suka yi wajen farfajiyar gidan. Mama Ramatu na tafi mayafinta na jan ƙasa saboda irin yafan da take. Abinka da manyan mata, yanda suka fito sai ki rantse da Allah a komai Shatun yarinyar ta ce ta cikinta.
A komai da komai. Motar mama suka shiga kamin mai gadi ya buɗe musu gate. A mama ce take driving suka fice daga gidan. Cikin sabon gari suka shiga haɗe da nufan unguwar Mai Gwado, Muciya round about. Nan suka nufi gefen randan da tun daga farkon wurin round about ɗin ta ga babban signboard an rubuta CTC Academy Zaria, with Allah we will make it. Abin da ta ga an rubuta kenan daga ƙasa. Ba tare da ta lura ba ta har sun isa wannan makarantar. Fitowar Mama Ramatu kamin ta buɗe murfin motar ne ta ji wata dattijuwa tana buɗe mota haɗe da faɗin, "Welcome dear, welcome to CTC." Cike da jin daɗi da ɗauki ta fito daga motocin tana murmushi da sai da gefe da gefe na kuncinta suka loɓa. "Thank you ma," cewar Shatu tana fitowa gaba ɗayanta. Rungume ta matan ta yi tana riƙe da hannunta suka gaisa da Mama Ramatu kamin su shiga daga ciki. Yanda suke fira da Mama Ramatu ya sa Shatun fahimtar tuntuni dama sun daɗe da sanin su junansu ne da mama. Tun shigowarsu ta hango yara ɗalibai tun daga JS1 to SS3 a assembly ground suna wani waƙe da Shatu hankalinta ya koma kansu duka tana sauraron abin da suke faɗa, cewa ta ji "We shall make CTC Academy right now and forever." Suna yi haɗe da parade da ƙafafunsu kamar wasu sojoji. Tab ƙafansu bai masa zafi. Abin da Shatu ta ce kenan suna shigewa wani ofis daga saman benen wanda tun shigowar ta ɗalibai ke binta da kallo har ta haye sama. Kowa faɗi yake, "Masha Allah, wannan kyakkyawar yarinya haka." A kujera ta zauna tana facing Mama Ramatu, sai wannan matan ashe ita ce principal ta wannan makarantar. Vice principal ta kira, wato Mr. John, irin mutanen ne har gitsatsun warwarsu masu wasa da yara matuƙa. Duk da kasancewar shi inyamuri, a wannan lokacin ne kaɗai Shatu ta gan shi, amma yadda ta ja ta jiki yana mata tambayoyi yasa ta saki jiki da shi sosai suna fira. Ga Shatu da son surutun ƙarshe. Sam a interview ba su same ta da wata matsala ba, ɓangaren English babu matsala don harshen ta zanau da Turanci daidai kuma tana fahimtar yaren, sai dai 'yan tambayoyi game da ilimin darussa ne bata san wasu ba. Kashi 100 a ciki 100, 30 ta samu. Sosai Mama Ramatu ta yi mamakin Shatun don bata san yaushe ta zama hakan ba. Kusan Bafulatanin ƙarshen sa ya sa ɗauri da Turanci sai ka ji kamar don harshen sa kaɗai aka yi don daɗi. Hakan yasa ba tare da neman shawarar Mama Ramatu ba, don JS1 ta ce a sanya Shatu a tunaninta, amma sai suka kai ta JS2 kai tsaye. Mama bata Musa musu ba don ta lura nan kusa Shatu za ta yi making. Rungume Mama Ramatu ta yi tana faɗin, "Mama, sai na dawo." Tom Aisha, ayi karatu da kyau. Ai ɗoki ya hana ta tsaya yi ma mama magana ta fice suna sauka daga kan benen idon don isa class ɗinsu JS2. Murmushi Mama Ramatu ta yi suna ci gaba da hira. Principal Hauwa, wanda bayan 'yan mintuna mama ta miƙe da sauri tana duba agogon hannunta da ganin za ta yi late a wurin aikin ta yasa ta yi saurin miƙewa tare suka yi a haka ta raka mama har zuwa wajen makarantar. Bangaren Shatu kuwa, vice principal ne ya kai ta JS2, wanda daga ganin shi malamin ya tsaya yana gaisar da vice principal. Ita kam Shatu ya hana ta tsayawa, da sauri ta shige ajin da ɗaliban suka yi war da idanuwanta a kansu. Kowa sai magana yake suna kusa da ni za ta zauna, kusa da mu za ta zauna. Ajin har sun fara surutu malamin ya yi musu tsawa, hakan yasa suka yi shiru. A second seat ya yi mata Shatu mazauni yana faɗin, "Ga new classmate, you are welcome," cewar ɗaliban. Shatu na murmushi ta ce, "Thank you." A haka malamin da ta ji ana kiran shi da Uncle Anif Cigana da ya koya musu karatun yana ɗaukar su basic science ya ci gaba da koyar da su. Simon ya ba su kamin ya fice daga ajin. Wata malama ta shigo wanda sosai ta ga suna son antin ta ta ɗaukar su English. Da ficewar ta ɗalibai suka yayyaɓe desk ɗin Shatu. Kowa na bata hannu suna gaisawa haɗe da faɗa mata sunansu. Ita ma tana faɗin nata sunan, wato Aisha. Kamin lokaci kaɗan tuni Shatu ta sake ta fara surutunta. Wata ce Maimuna ta ɗau jakarta tana cewa to ta dawo inda take zaune. Babu musu ta miƙe ta koma seat ɗinta. Da yake front seat ne, Shatu na jin daɗi don ta fi son zama da irin ta mai surutun gaske. Hakan yasa ta barin wannan seat ɗin ƙurungum da aka kai ta ta dawo na Maimunatu. Anty Jalila ne ta shigo wanda tana musu karatu, ganin sun fahimta ne yasa ta ci gaba da surutu kawai abinsu. Ita kuma mace ce mai zafin gaske, duk da budurwa ce amma ba ta ɗaukar wargi. "Kai, ku tashi ku fita. Malama, ki yi haƙuri don Allah," cewar Maimuna tana mayar cewa hakan ita ma Aisha ta yi don ba za ta so a farkon zuwan har a ce ta yi zunubi ba. Ku same ni a ofis idan an tashe ku gida. Godiya suka yi mata suna ci gaba da zama. Ita ma ta ƙyale su ne don ta lura suna da fahimta, yaran na wasa ne da su da kuma jin yau ne Shatun ta fara zuwa. Ko da aka tashi gida da suka je ofis ɗin Anty Jalilan, cewa ta yi mahaifinsu ta turo mata leta su faɗa mata laifin da suka yi a class tana teaching nasu. Da fitan Maimunatu ta ce, "Kin sanya za a yi Aisha, bari ki ga." Dogon paper ta ɗauko tana rubuta wai da sunan mahaifinta ne ke bai ma Jalila haƙuri.
Har da signing ɗin daddyn nata, don Jalila yarinya ce mai brain sosai. Ganin hakan yasa Shatu amsa, ita ma tana rubuta wai da sunan babanta ne har da su signing. Dariya suka saka suna faɗin sai gobe za mu kai mata. Abin da ba su sani ba shine duk abin da suke a idon Anty Jalila. Murmushi kurum ta yi tana girgiza kai da faɗin yaro yaro ne. Da fitowarsu daidai Anwar na zuwa don ɗaukar Aisha ta. Hango motarsa da ta yi ne yasa ta ce Maimunatu, Hamma na ya zo, sai gobe. A'a, bari na je na gaida yayin naki na gan shi. A tare suka isa da Maimuna, wanda tun tahowarsa Anwar yake faɗin shikenan tafiya ya tafi. Shatu ta samu ƴar uwar surutu, Allah ya sa ban da rashin ji dai. Buɗe murfin motar Shatu ta yi tana shigewa yayin da Maimunatu ke faɗin yayi sannu da zuwa. Murmushi ya ƙaƙaro kamin ya ce yau waya karatu. Lafiya lau yayi, to masha Allah. A haka suka yi sallama da cewa sai gobe idan ƙawata zo sai su ci gaba daga inda suka tsaya na rashin ji. Ɓangaren Abbas kam an ci nasarar daidaituwar numfashinsa da duk wani rauni da ya ji, amma sai dai mahaifiyarsa ta taho da Diana don duba su. A kwana ɗaya kacal aka sallame shi yana komawa bakin aikin shi don bai gigin faɗawa mom ɗin tashi komai ba, a cewan shi zai yi solving ɗin komai da hannunsa sai Anwar ya basa matar shi, don tuni ya yi ma Shatu suna a zuciyar shi da matar shi. A ɗaya daga gidansa na TK Zaria mom ta sauka don ta bari sai ta ga lafiyarsa sosai sannan. Wannan yasa Diana yanke shawarar kaima wa ƙawarta da suka yi karatu a Ghana Zaria a makarantar da take koyarwa, wato Jalila. A gida Shatu ta sha tambayoyi wanda yayi mamaki kai ta JS2 da suka yi, kuma duk abin da aka koya mata ta iya ras. A washe gari da suka kai ma Anty Jalila karɓar takarda ta yi haɗe da ce musu ce tana son ganin mahaifin kowannensu. To fa wannan wace irin malama ce, abin da suke cewa kenan haɗe da sake tsaken, don ita Shatu dai ta san bata da wani mahaifi a nan. Ko da suka koma gida nan Shatu take bai ma Anwar labarin abin da ya faru tun daga farko haɗuwarsu da malama Jalila har zuwa maganar takarda da suka kai mata da sunan babansu ne ya rubuta. Haɗe da mararrace masa kan cewa ya je ma Anty Jalila a matsayin shine mahaifinta, da kuma cewa don Allah Hamma, idan ma na duka ne ka yi mun yanda ba zan ji zafi ba, kawai dai ka ce mata kai ne babana. To koya hakan zai faru ya kasance? Shin za su kifar da tunanin malama Jalilan ta yarda cewa Anwar ɗin ne baban Shatun koya? To shikenan Anwar zai amince ya je a matsayin Shatun, a matsayin baban Shatun? Kallon Shatu Anwar yana mamakin wayo da surutu irin nata, don tom shi yanzu ya je ya yi wa malama ƙarya akan shine mahaifinta ko ba ma wannan ba, wacce malama ce za ta kalle shi a shekarunsa wai ta yadda cewa shine mahaifin Shatu? Hamma ta kira sunanta tana kama hannunsa haɗe da ci gaba da cewa please Hamma, kaga akwai sai mu kawai sai mu raina mata hankali ko ba haka ba? Don Allah ka cece ni a hannun wannan malamin, in ba haka ba wallahi sai biredi ya fi ni laushi. Dariya ne ya ƙwace wa Anwar wanda nan ya hau darawa iya son ran shi kamin ya ce to je ki kwanta yanzu dai. Hamma kwanciya fa kace na yi, wai kuma na yi bacci kake saka rai? In ba zan iya ba wallahi to zulumi ba zai bar ni ba. Ta yi maganan tana narke murya haɗe da matso ƙwalla. Ni dai don Allah Hamma ka yarda ka amince zaka faɗa mata kai ne mahaifina. Sauke numfashi yana ƙara nisawa haɗe da bin daradaran idanuwanta da suka firfito don tsoro da kallo. Murmushi ya koyi mata a karo na biyu kafin ya ce shikenan zan je, ki shirya gobe za mu je tare. Yayi wani ihu shi ta saka tana faɗawa jikin Anwar haɗe da rungume shi kam tana godiya. Kamin ta nufi bedroom ɗinta cike da farin ciki matuƙa. Kallon ta yake yi a haka har ta faɗe maganinsa kamin yayi murmushi yana cigaba da duba school bag ɗinta yana ganin ƙoƙarin da Shatu ke yi. Ɓangare ɗaya na zuciyar shi yana farin ciki ganin yayi ƙoƙarin sanya Shatu cikin farin ciki kamar yadda mahaifin nashi ke so. Mama har yanzu shiru kamar babu labarin Anwar, ko yawan kiran da yake miki a baya yanzu ma ta yayi ya tare ma wannan tsinanniyar bafulatanin. Anya mami ba da akwai wani abu ne da ya shiga tsakanin su? Zabina ce mai wannan magana cike da damuwa da don ta ɗaga hankalin ita ma uwar tasa. Fita za ta yi don safiya ne za ta wuce asibitinta, amma maganar Zabina ya sanya ta tsaya. Nan take ta ji ƙirjinta na mata nauyi da baƙin ciki. Wayarta ta fito tana kiran lambar Anwar wanda bai dai sun fito zai kai Shatu makaranta. Ganin sunan Hajiya Halwa Haula a cikin screen nashi yasa shi ya ji ƙirjin shi ya buga, wanda a hankali ya ɗaga kiran yana ambaton mummy. Kai rufe min baki, nace rufe min baki. Ya muke ciki da maganar mu ne? Shiru yayi kamin cike da ladabi ya ce mom wani magana kenan? A ai mun yi magana da ke ba mu yi magana da ke ba. Inna lillahi, tab lalle na yarda cewa Anwar ba lafiya kake ba. Dama na san ba haka Da hakan tun daga amincewar da kayi ka auri wannan figaggiyar yarinya, na san da akwai wani abu a ƙasa, amma ka faɗa mawa ita ma Aisha ita ce ma uwarta na fi ƙarfinta, sai dai kai kuma kai ma ɗin ba zan bari ba, wallahi sai na yi maganin komai. Dama Fulani ko dangin matsafa bokaye. Ta wani ja dogon tsaki tana datse kiran nata. Ganin ya sauke wayan ne ya sa shi ta ce, Hamma, zo mu tafi kar a yi latti. Sauke numfashi da godiya yayi da Allah da Shatin bata ji komai ba kamin ya riƙe mata hannu suna nufar motar shi a CC motar shi zuwa CTC. Kowa iyayen Maimuna sun zo sosai suka ba ma Malama Jalila haƙuri, wanda cewa ta yi babu komai, a yarinta ne. Har aka gama assembly Shatu bata taho ba. Maimuna sai raba ido take, amma shiru babu Shatu. Bayan sun koma class ne ba daɗewa Anwar ya kawo Shatun, wanda office ɗin Malama Jalila suka nufa kai tsaye. Sannan ranka ya daɗe, abin da Malama Jalila ta ce kenan tana nuna musu kujerar. Ita kuma Shatu na ɗaga bayansa tana kallon antina su. Gaisawa suka yi a mutunce kamin ya ce, ‘'Yata ce ta ce min kina son ganina. Saboda ke gilas ɗinta Anti Jalila ta yi kamin su haɗa ido da Diana ta kawo mata ziyara. Tana zaune ɗaya daga cikin kujerar. Rufe bakin Jalila ta yi kamin ta ce, ‘'Yarka ko ƙanwarka? Sosai sosa kai Anwar ya yi kamin ya ce, a'a, ‘'yata ce ba ƙanwata ba, amma da mamaki shekarunka duka nawa yake da zaka haifo wannan yarinyar da ta kai 14 years? Tsaki ƙaramin tsaki ya ta yi a hankali kamin ta ce a ran Tom, ina ruwanki, ko dai kina ciki ne? Muryar Anwar ta ji yana cewa, a'a, da yake na yi saurin aure ne. Eh, gaskiya ne, ga kamanan na gani. Cewa Diana tana katse masa magana don ta shige da gaskiyar Shatin ‘yarsa ce. Jin haka yasa Jalila cewa, Allah sarki, na fahimta, ka san me, yarinta ta yi yawa kuwa gaskiya. Kai Anwar yayi kamar bai sani ba kamun ya ce, a'a malama, me tayi? Nan Jalila ta kwashe masa komai ta faɗa masa har da saka hannun mahaifin nata da ta yi na ƙarya. Ke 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 Aisha, abin da kika yi kenan? Kurum sai suka ga ya miƙe yana ɗaukar wani rula da ke saman tebul ɗin Malama Jalila yana nufar shi tare da bugunta da shi kamar gaske. Nan ko ƙofa yake duka, wayyo baffa na, wayyo baffa, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, sai na zane ki yiwu, cewa yake yi yana ɗaga rula yana bugunta da ƙofa. Ayya, don Allah baffan Shatu, ka yi haƙuri, ai har yanzu bata isa duka ba. Su a yanzu komai suka yi wayo ne suke ganin sun yi. Jalila da ke zaune take magana, ita kuma Diana tana riƙe da rula. Muryar Shatu suka ji tana kuka kamar gaske har da matso ƙwalla yana gangarowa saman kuncinta da cewa, ai dama mama na tana da rai da ba za ka bige ni ba. Buɗe baki Anwar yayi da mamaki kamin cikin sauri ya rufe bakin yana rungume Shatu da cewa, yi shiru baby na, ba zan ƙara dukan ki ba, kin ji? Yi shiru dan Allah, kin ji? Allah ya ji kanta. Gaskiya girgiza kai su Jalila da Diya suka yi na tausaya musu, wanda a hankali Anwar ya raɗa mata, ki Aisha, idan suka gano mu ba ruwana fa. Sakin ta yayi yana raba ta jikinta shi kamin ya ce wani abun Malama Jalila ta ce, kayi haƙuri don Allah, babu komai malama. Muryar Mama Ramatu suka jiyo wanda za su wuce ta hanyar da principal. Ƙirjin Anwar ne ya buga dam, wanda ya saurin ja da bayar har ta hango sa, amma a babu rashin sa'a sai Mama Ramatu ta ji muryar Shatu na cewa, eh anti, mama na ta mutu.